Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Hanyar Abuja, can cikin daji akwai wata riga ta 'yan Fulani, ta 'yan Fulanin asali a ciki, amma duk da haka rigar a kusa da gefen titi take. Tana da girma ba laifi, har da makaranta firamare da sakandare tare da islamiyya. Fulanin da ke wannan dajin ko Hausa kaɗan suke ji, ba su iya sosai ba, amma suna jin Hausar. Wata dattijuwa ce kyakkyawa mai cikar haiba ta fito domin zuwa asibitin da ke Suleja, hanyar Abuja kusa da su. Dattijon yana riƙe da hannunta, da alama mijinta ne, sai sannu yake mata. Haka suka shiga mota har suka ƙarasa wannan asibiti. Bayan an duba lafiyarta an tabbatar rashin haihuwa ce ta kawo ta, tunda likita ya ce ba za ta taɓa haihuwa ba, haka ma mijinta shi ma. Cike da tawakkali suka yi siyi magunguna suka fito wajen mai gadin wannan asibiti, suna hira da shi sama-sama. Mai gadi ya kalle ta tare da cewa, "Hajiya, idan ba za ku damu ba, ko za ki iya riƙe min ‘yata guda ɗaya da nake da ita? Tunda ba ki haihuwa kuma na yaba da halayenku, zan ba ku tarihi na, idan kun amince sai na bar muku ‘yata kyauta, ku riƙe ta amana. Sunana Ahmad, wanda ake wa laƙani da Tolman, a cikin garin Borno muke da dangina tare da dangin matata, wacce Allah ya yi wa rasuwa kwanan nan. Matata 'yar asalin Nijar ce, buzuwa ce gaba da baya, amma danginta kaf suna Borno a unguwarmu. ‘Yan uwanta da kuma ƙanin babanta sai sauran danginta, amma iyayenta dama sun daɗe da rasuwa. Bayan mun yi aure da shekara 2 Allah ya bata ciki ta haifa min ‘yata sunanta Salma. Watan Salma 7 a duniya Allah ya karɓi rayuwar matata Kairat, wacce hawan jini ya kama ta da ƙarfin gaske. Ba ni da uwa bare uba, ni ma ba ni da ‘yan uwa. Ni ma ba ni da ‘yan uwa mata sai maza. A zamanin nan idan na ba ɗan uwana namiji riƙonta, matar za ta iya gallaza mata tunda ba shi ne zai zauna da ita ba. Haka idan na yi aure ban san wa zan aura ba. Haka na haƙura na ba wa dangin matata Kairat ‘yata Salma. Amma yau Salma shekarar ta 2 a duniya wahalar rayuwa take sha a hannunsu. Rayuwar yanzu ba imani ba tausayi. Idan kun yarda mu je garinmu ku ga gidanmu, a yi yarjejeniya da dangina da dangin matata. Ku san juna, sai ku tafi da Salma wajenku ku riƙe ta amana, sai ku dinga kai ta wajen dangin ubanta da na uwarta, su ma zumunci suna zumunci, amma na ba ku ita halak malak, Allah ya yi jagora, ku ne iyayenta daga yau. Murna wajen wannan dattijai ba a magana, kamar wasa ya ɗauki hutu. Washe gari suka tafi har Borno State. Duk sun gaisa da danginsa da na Kairat babar Salma, hannu biyu suka karɓe su, amma da gani Salma a cikin wahala take, ba a kula da ita sam. Haka ya yi musu bayani, ya ɗauki Salma da kayanta na sawa ya ba wannan dattijai da sharaɗin za su dinga kawo Salma ana gaisawa da danginta suna zumunci. Cikin dangi babu wanda ya ce kar a yi haka, su za su riƙe kowa. Kowa mugus har da fatan alkhairi. Cike da murna dattijai suka koma gida suka nuna Ahmad Tolman, baban Salma, ga kowa da ke da alaƙa da su a rigar Fulani. Duk da cewar 'yan uwan nasu su ma kusan duk sun ƙare sai kaɗan daga ciki, sai maƙwabta da abokan arziki. Kamar wasa tsakani da Allah suke riƙe Salma, ko 'yarsu ba za ta ji daɗi haka ba, saboda gatan da suke nuna mata. Ubanta Tolman idan ya zo ganin 'yarsa daɗi yake ji ba kaɗan ba, yana shi musu albarka. Haka mutanen gari ma, Salma sai abin da take so, shi yasa ta taso cikin shagwaɓa da taɓara ta gaske, amma suna ba ta tarbiyya ta gasken gaske. Tana da shekara 5 aka saka ta a school, tana da na ilimin addini da na zamani kamar yadda alƙawari ya ce. Suna kai Salma hutu cikin danginta ta yi hutu a can. Duk hutu a Borno take yin sa. Affa da kansa yake kai ta can abin sha'awa. Tana da shekara 8 Ahmad Talman mahaifin Salma ya rasu sakamakon ciwon ƙoda da ya kama shi ba tare da doguwar jinya ba. Masu riƙon Salma sun yi kuka, sun yi zaman makoki. Salma tana primary 4 aka fara ganewa kamar tana da taɓin ƙwaƙwalwa. Sai a ganta tana ta maganganu ita kaɗai, ko a ga tana dariya ita ɗaya.
Wani lokaci kuma ta yi ta kuka tana shagwaɓa, sai ta dinga kallon waje ɗaya. Wata rana kuma ta yi ta wasa tana maganganu kamar da wani take yin magana. Sai a ga tana shafa iska ko ta rungumi iska. A school ma haka take yi. Wata rana kuma a ji tana ta rawa tana tashiwa kamar tana jin kiɗa. Har karkata kunne take yi, ba ta da ƙoƙari a sauran subject da dama banda English da French. Amma fa idan an zo exam a class, duk tambaya za ta amsa, amma kuma ba ta da ƙoƙari kan kowane subject sai dai English kaɗai, sai French idan ana musu. Har ƙure malamai take yi, in dai akan yare ne to baka isa ka ƙure ta ba. Haukar Salma bata ƙara ta'azzara ba sai da ta shiga JS1. Nan aka fara kiranta da living things saboda bata iya ba. An ce, "What is living things?" Salma ta yi sauri ta miƙe cikin iya yinta ta ce, "Living things," cike da shagwaɓa ta ce, "Living things is a living things that live on earth with a life." Akwai ai kuwa aka kwashe da dariya saboda Salma kowa ya san a exam kaɗai take ƙoƙari ta cinye duka, ana mamakin hakan. Ga ta daƙiƙiya a class, amma da an zo sauran subject sai ta koma jaka. Sentence ɗaya ba za ta iya kawowa ba bare ta ba da definition na abu. Sai languages. Wani lokacin ma gani za a yi ta tsira wa waje ɗaya ido tana murmushi ko tana surutu ƙasa-ƙasa. Ka yi mata dariya ta ci ubanka, tana da ƙarfi. Idan tsokana ta kai, amma idan ita ta tsokane ka to sai ka mata duka, ba za ta iya komai ba. Wasu har suna cewa aljanu ne da Salma, living things. Sun yi wani sabon malami, komai sai ya ce collaborate, shine kullum Salma ta riƙe aikinta ta ce collaboration. Shi kenan wannan suna ma ya bi Salma, Salma collaborate ko Salma living things. Salma tana da haƙuri da hankali, ba ta harka da kowa daga iyayenta da suke riƙe ta, shi kenan. Kowa nata ne, ba ruwanta da duniya da abin da ke cikinta. Salma mai tsananin kyau ce na gasken gaske, fara ce ba fara can ba, normal farinta yake. Hanci mai kyau ɗan daidai da shi, bakinta ɗan ƙarami mai ɗauke da ƙananan haƙora masu kyau farare. Tana da dimple, skin ɗinta luwai-luwai, doguwa da ita, ba siririya ba, ba ramammiya ba. Gashinta ya wuce kafaɗa, baƙi mai kyau da santsi. Ga wani kwantacce yala-yala a gaban goshinta. Ɗan kwali baya iya rufewa har wajensa. Idan ka ga Salma sai ka ce 'yar ƙasar Ethiopia ce. Skin ɗinta da ko'ina irin nasu ta haɗu ƙarshe. A Ethiopia ma sai kyakkyawar gaske za a samu. Irin Salma komai ya ji. Salma ba ta da makusa, sai dai akwai babbar matsala: Salma ba ta sallah ko kaɗan. Duk yadda ka damu da ta yi sallah to ba za ta taɓa yi ba. Haka duk wani abu da ya shafi addini ba ta yi. Yin duniya ba za ta yi ba, ko na ganin ido sai ta ga dama. Tana da surutun tsiya idan ta samu waje, faɗi ba a tambaye ka ba ce. Komai ta faɗa idan ta ga dama, ba ta da sirri. Haka ga tambaya har ta fi ɗan jarida, amma ba a gane hakan sai Salma ta aminta da mutum sosai za ta yi ta zuba har sai ya gaji. Halayen Salma kenan, za ku iya tsintar wasu a cikin a nan gaba. Salma kamar kullum ta dawo daga Islamiyya wajen magariba, ta ajiye jakarta ta faɗa kicin ɗinsu, wanda kamar yadda gabaki ɗaya gidan na kara ne da yayi irin bukkar Fulani, haka shi ma kicin ɗin nasu. Tuwon da Ummitu ke tuƙawa shi ta karɓa tare da cewa, "Ummitu, kawo na tuƙa miki." "A'a, je ki ki huta ki yi sallah, ga magariba ta gabato." Ba dan ta so ba haka ta fito ta ɗauki buta ta yi alwala, tana jin baƙin ciki a ranta kamar ta kashe kanta saboda takaici. Haka dai ta je ta yi sallah tana ƙunci. Tuwonta ta karɓo ta ci ta ƙoshi. Suna zaune a tsakar gida Affa ya shigo ya dawo daga kiwon shanunsa da ba za su wuce guda biyar ba. Domin Affa talaka ne sosai a rigar tasu. Sannu da zuwa Salma ta masa tana washe baki. Sai da ya huta shi ma yana cin tuwonsa Salma ta ce, "Affa, ka ɗinka min sababbin kayan sawa, nawa duk sun mutu. Gashi muna komawa hutu za mu shiga SS2. Ka ga na zama 'yan mata kuma aure za a yi min. Wai Affa, yaushe za a yi min aure ne? Ni ma na huta." Dariya Affa da Ummitu suka yi, inda sabo sun saba da shirmen Salma. Magana Affa yayi yana murmushi ya ce, "'Yata kenan, ba kya rabo da shiririta. Ina saurayin naki? Ke da ba kya kula kowa a samari, da wa za a ɗaura auren?" Da sauri Salma ta ce, "Affa, ai ina da shi, kullum wallahi yana zuwa zance. Sunansa Rahil fa."
Baka gan shi ba, babu mai kyansa a duniya, ya haɗu kuma mai kuɗi da ilimi. Tun ina firamare yake zuwa zance wajena. Yanzu ma har ƙasashen waje ya ce zai kai ni, har da China, Paris da sauransu. Ni wallahi ba zan taɓa son wani sama da shi ba, shi nake so. Idan ba shi mutuwa zan yi kawai. Ummitu ta saki baki tana jin rashin kunyar Salma. Affa kuwa dariya ya ce, "To Salma, Allah nuna mana. Yanzu sabon ɗinki ba ni da kuɗin da zan miki sabo, ki jira Allah ya hore min. Kin ga shanuna sun ƙare saura kaɗan, wanda da su muke samun na abinci da muke ci da makarantarki." "To Affa, Allah ya hore maka." Ta tashi tare da cewa, "Sai da safe, bacci nake ji." Tare da Ummiti suka shiga ɗakin, tana tursasa ta dole wai sai ta yi sallar isha'i. Gefe guda ta kalla sai suka hango trolley set guda kala uku masu tsananin kyau. Ummiti da gudu ta bar ɗakin tana kiran Affa jiki na rawa. Da sauri Affa ya shigo ya ga akwatuna, shi ma ya girgiza ya ce kar a taɓa. Sai ya faɗa wa malaminsu. Amma Salma ta kalli jikin bango gefe ɗaya sai dariya take ɓangalawa. Tana magana cikin yaren Larabci kamar Balarabiya ta koma. Suna tsaye ta zo ta buɗe akwatin tana murmushi, kaya ne na alfarma kamar lefe. Kayan kalar na yaran shugaban ƙasa haka suke. Sabo na ƙarshe wajen tsada da haɗuwa. Shaddoji da atamfofi, laces, materials, ƙananun kaya, inner wears, ready-made, dogayen riguna da su Pakistan. Takalma na gaske da jakunkuna har da cosmetics masu tsadar gaske. Sai uniform sababbi kala biyu da school bag kala biyu da sandals. Har da hijabai na sawa, komai wanda mace za ta nema akwai su a wannan kaya. Ba abin da babu, komai ya ji. Ummitu da ta manne jikin Abba saboda tsoro ta ce, "Kaga dariya ma take tana jin daɗi." Salma kuwa ta ce da wannan haɗaɗɗen saurayin aljani Rahil, "Thanks a lot. Ka gama burge ni, don Allah kar ka juya min baya. Ba zan iya rayuwa babu kai ba." Matsowa ya yi cikin takunsa na burgewa tare da rungume Salma tana shaƙar madarar ƙamshinsa. "Ki shirya baby na, zan baki ajiyar yarana. Idan time na haihuwa ya yi zan ɗauke abina." Salma hawaye tsaya mata ta ce, "Ai za a ce cikin shege ne fa." Ta ƙarasa cike da shagwaɓa. Rahil ya saki murmushi yana lashe mata hawaye da harshensa ya ce, "Kwantar da hankalinki. Ba fa amfani zan yi da ke ba, kawai cikin matata zan sa miki. Months ɗin haihuwa na cika sai na kwashe abina." Murmushi Salma ta ce, "Tunda ina son ka ai ba komai, yanzu yaushe zan fara yin sallah? Kullum kullum ka hana ni." Nan take Rahil ya ɓata fuska ya ce, "Ba yanzu ba, sai nan gaba kafin mu rabu. Saboda na ga alama sai mun rabu wata rana." Shagwaɓa su Abba suka ga Salma na yi haɗi da kuka da harharba ƙafa tana, "Allah mutuwa zan yi idan ka rabu da ni, ina zan sami mai kyanka a duniya?" Wani kallo mai ɗauke da zallar so Rahil ya cilla wa Salma wanda ya sa nan take ta ji kunya tare da wani sabon shauƙinsa ya ce, "Akwai mai kama da ni sak a duniya. Wata rana kuma za ki gan shi. Siffar mu iri ɗaya ce ba bambanci." Share zancen ta tare da cewa, "Ni tunda kama kuke ba kai ba ne ba zan taɓa son sa ba." Kwantar da ita saman cinyarsa yana shafa kanta a hankali ta ce, "My love, ya kamata ka aure ni, mun daɗe tare, tun ina 'yar 3 years na san ka, nake ganin ka, muke tare. Muna soyayya, ga shi har na zama 'yan mata. Ina 17 years fa yanzu." Kallon ta Rahilu ya yi cike da shauƙi yana wani lumshe mata ido. Ƙirjinta ya tsira wa ido sannan ya ce, "Lallai kin zama 'yan mata Salma. Ina matuƙar son ki." Dariya ya yi, haƙoransa masu matuƙar kyau suka bayyana, dimples ɗinsa ya lotsa ya ce, "Ashe baki manta ba. Yanzu kun yi hutun school, my heart, ya kamata mu koma Paris wajen 'yan uwana ku gaisa, sannan na kai ki yawo, ki zaga duniya, ki waye, ki san me duniya ke ciki." Murna ta fara yi tana tsalle, baki ɗaya su Abba suna kallon ta ita kaɗai, ba sa ganin masoyinta. Kallon Rahil ta yi tare da shafa gemunsa ta ce, "Wannan kayan da ka siya min, ka san su Ummitu ba za su yarda ba, kuma za su ce magani za su yi min. Wai ba ni da lafiya." "Ƙyale su, maganin su ba zai ci mu ba, kuma batun kaya daga yau ko me zan baki ba za su iya magana a kai ba, shiru za su yi, ki sa abinki. So nake duk inda kika shiga ki bi kowa a wajen. Mota ma zan koya miki kwanan nan na siya miki, ki dinga hawa." Murmushi ta ce, "To idan Saba suka ƙi yarda fa?" "Ba za ma su iya magana ba, na faɗa miki. Just do as I said. Kuma ko kuɗi kike nema kawai ki ce Rahil ina son kaza, za ki gani na baki.
Kar ki ji tsoro, ko me za ki gani na baki. Yanzu za mu fara love ma, dama renonki ne kuma baby na ta girma. Sai na canza miki rayuwa ki koma 'yar gayu mai kuɗi. Duk inda mai kuɗi ke jin kansa ke ma haka. Salma saboda murna bata san sanda ta faɗa jikinsa ba, ta rungume shi ta ce, "Ka canza mana ƙaton gida, ka canza mana ƙaton gida mu bar ƙauye." Rahil ya ce, "A'a, ni ba zan taimaka wa kowa ba sai ke kaɗai. Ko za su mutu da talauci, sai dai idan na baki ki taimaka musu, amma ba ta hannuna ba. Ni haushin su ma nake ji suna hana mu sakewa da addu'a. Dan kawai iyayenki ne, amma da tuni na ɓatar da su a duniya." Salma ta ce, "Ai kuwa kana musu wani abu, wallahi na daina kula ka." "Ƙarya kike yarinya, ko ta dole sai kin yi abin da nake so." Salma ta ce, "Wallahi baka isa ba." Cikin hasala ya ce, "Kin san ko ni waye ko kike faɗa maka? Kar ki sa na gwada miki rashin imani. Allah in dai baka son su Ummi da Abba, ni ma bana son ka, kuma ba zan riƙe ma yaranka ba a cikin ciki na ba." Nan take idon Rahil ya koma jazir, guguwa ta tashi ta yi jifa da Salma, nan take sai ga Salma ta fara tsiyayo da hawaye. Ta fara tsiyayo da hawayen jini shar. Hannu ta sa ta cire ɗan kwalinta ta fara tsigo gashinta tana zube sa a ƙasa. Abba da Ummiti duk suna kallonta amma ba su san me take cewa ba saboda ta koma yaren Spain. Spanish da shi take magana. Faɗuwa ƙasa ta hannayenta da ƙafafunta suka shanye tana ta faman kakari da gurnani. Abba da gudu ya kanta yana karanta mata Ayatul Kursiyu. Shi ma jifa da shi aka yi gefe ya sume. Ummiti ta fice da gudu tana kiran jama'a a taimaka mata. Sun taho tare da maza da yawa, Abba suka gani har ya farfaɗo ya dafe kansa yana nishi. Salma kuwa ba ita ba labarinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.